Assalamu alaikum. I'll be having a debate with Evangelist Noah Ezekiel on Facebook by 8:30. Today is Friday, 22nd of September. You know, I'm having a debate with him, and by the time he comes, I would like to let him understand that I don't discuss the life of prophets, you know, because I believe that most of the things that they are reading that Prophet Muhammad, peace be unto his name, did, that it was written by enemies. Because nobody that like you will write about the things they are writing about him. The things people are bringing on this my platform about Prophet Muhammad, peace be unto his name. I don't believe what they are saying. You know, and living in a world like the world we are living in today, people that are close to you that you think they love you, they don't love you. They want to describe you when you are not there. They describe you as if you have destroyed the whole world. A prophet that God sent a wonderful book through him, you are coming to tell me that he's this, he's that, he's this, he's that. No, I don't believe you. And that is why I don't go to Hadiths. That is the reason why I don't go there. Because I don't believe, because Hadith was written by people that know him. Do you know the level of friendship? Do you know how close they are with him? Do you know if they like him? Do you know if they hate him? I only read the Red Bible, what Yeshua Jesus Christ said. Peace be unto his name. I don't read whatever any prophet dream. I don't read any prophet dreams, any prophet vision. I saw dream. But with what we are seeing today, with the level of jumping up and down we are seeing today, I don't read what they say. I don't believe in a single thing they say. It is in the Bible. You might be telling yourself that, okay, it was inspired by Holy Spirit. That one is your own understanding. It's not mine. Whatever you come here to tell me that you read that Prophet Muhammad, peace be unto his name, a wonderful, a man with so much grace. That's the way I feel about him in my spirit. And you're coming to tell me that he's this, he's that, he's this, he's that. I don't believe you. And that is why I don't go there. I stick with Quran. And Quran it is on this my platform. Thank you.
It is impossible to understand the Quran without Hadith. It is impossible. ‘Yan uwa masu kallo na da saurare na a daidai wannan lokaci, lura da abubuwan da suka faru a baya da nake ta nuna wa mutane, to gashi na alhamdulillah a hankali a hankali abin ya fara bayyana. So, tana magana game da abin da ya shafi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma abin da ya shafi Qur'ani. Dama kamar yadda na ce lokaci zai bayyana, kuma gashi ba a yi nisa ba ya fara bayyana. Dalilin da yasa na ga wannan bidiyon, ba ma san da wannan bidiyon ba, saboda bidiyon nan a TikTok ta sa shi. To ban ma da yake ni ban fiye shiga TikTok sosai ba, wani ne ya je ga wani ɗan Kala Kato wanda ba su yarda da hadisan manzon Allah ba, sun ɗauko wannan bidiyon matan sun fassara suna hujja da shi game da ƙin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka kenan daga cikin abin da take so ta yada a aƙidanta da ta fake, wanda ba mu ma yadda ta musulunta ba, musulma bace, ba musulma bace. Ta shigo musulunci ne don ta wasu aiki, ma'ana ta shigo tana tallata, tana wasu abubuwa na surkulle ko kuma abubuwa da zamu ce ta yaudara domin ta yaƙi addinin musulunci a fakaice. Ana wannan magana ne saboda mafi yawancin mutanenmu suna zuwa su bibiye ta, musamman wanda suke jin yaren Turanci. Amma tana magana game da abin da ya shafi hadith, cewa bata yarda cewa maganar manzon Allah bane, magana ce ta maƙiya manzon Allah suka rubuta a kansa. What is the problem of hadith? And what is the definition of hadith? The definition of hadith is saying and doing of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ba yadda za a yi ka san waye annabi sai ta hanyar hadisi.
Qur'ani Allah ya saukar da shi ne dunkule, amma jawabin sai zo ta hanyar hadisan manzo Allah. Ina za idan mutum ya ce bai yarda da hadisan manzo Allah ba, bai yarda da hadisan manzo Allah ba, zai addini da Qur'ani ne kadai, saboda yana tunanin hadisan sun zo ta hanyoyin ruwaya. To shi ma Qur'anin haka ne, ko kuma daga cikin su kalubalen da zan bayar tun daga kanta har zuwa iyayen gidanta da suka bata kwangila dan ta rusa addinin musulunci. Su gaya mana ta hanyar da Qur'ani ya iso zuwa ga musulmai. Ina so su ma duniya wannan jawabin. Tun daga kan ɗan gungu ta ɓangaren Hausawa kenan, har zuwa musussuka ya ɗan ƙaramin yaransa, har zuwa ‘'yan kuci bamu. Dan Allah su fito duniya su wa mutane jawabin ta ya Alkur'ani ya zo zuwa hannun musulmi. Mu mun san dai mun san muna labarin Kur'ani ya zo mana ta yadda ya zo hannun musulmi ta hanyar hadisi. Koko suna nufin Kur'ani ya duro ne daga sama, ba a san silsilarsa ba. Kamar yadda hadisi ya zo daga an wane an wane, to ita ma haka Kur'ani ya zo daga an wane an wane. Tunda ruwa da ruwayoyi da yawa. Wannan Hafs da muke karanta wanda ta fi shahara ɗaya ne daga cikin ruwayoyin da aka rawaito daga manzo Allah. Kenan in mutum zai deny ɗin hadisan manzo Allah, to min babu aula dole ya deny ɗin Qur'ani gaba ɗaya ya fita musuluncin. Da haka ita ba ma ta zama musulma ba, amma tana wa addinin mu hukunci. Har ta fara zuwa bari ma ta zo ta yi jawabi, ita bata yarda da hadisan manzo Allah ba, ga dalili ga dalili. Yanzu wannan malama ce? Yanzu wannan malama ce? Yanzu wannan malama ce? Ta ma gama sanin ma addinin kiristancin nata, bata san komai game da addinin kiristancin, bare ta shigo musulunci ta san me ta sani game da abin da ya shafi Qur'anin ma kafin abubuwa ga hadisi. Me ta sani? Me suka karanta? Hatta yan Qur'ani din me suka karanta game da abin da ya shafi tarihin hadisan manzo Allah ko tarihin saukan Alqur'ani mai girma? Ya aka yi Qur'ani ya zo zuwa hannunmu? Su fito su goya ma duniya. Sannan idan akwai tuhume-tuhume da suke da shi akan hadisin, babu wani abin da kake da tuhuma akai wanda face akwai irinsa cikin Qur'ani. In za ka yi tuhuma akai, kai tuhume su baki ɗaya. Haka kawai shi musulunci ko dai ka yi ne ko ka bari. Haka ina kyautata zaton cewa wannan mata yar ba zata ce. Amma abin mamaki za ga musulmai ne ke bin shafin ta ana appreciating abin da take yi, ai tana against din Christianity da sauransu, duk da ta ce ba against nasu take ba. Kun ga abin da ta faɗa. Ta ce tana condemning activities nasu, ta ce wai tana condemning fake miracles nasu ne. Da yake ita ma ba wai ta fahimci turancin ba ne yadda ya kamata. Nan ce condemning, me yake nufi da condemning? Na ce tana condemning din Christian activities da suke yi. Ita ce wai ta ba condemning take ba, tana just condemning din their fake miracle da suke yi. To menene wannan? Kai fake, kai condemning fake. To ai tunda kai condemning din fake, kai kana condemning nasa, tunda ko zaka za a ce ta yarda da wani shashi na addinin nasa, tunda addinin nasa gaba ɗaya bata ne. Saka wannan mataki ina jan hankalin mutane ku ya hankali zuwa ga abin da yanzu media ya zamanto tana da arha. Kowa idan ya zo da wata ƙazaƙa da tarkacen shi, kowa sai ya zo ya ce zai karɓa. Irin wannan yaudara fa ba yau muka fara saninta ba. Wallahi akwai sa a tarihin musulunci da jimawa. Akwai sa a tarihin musulunci da jimawa. Da haka babu wani wanda zai zo yaudare mu da cewa yana son musulunci, wai ta zo tana yaudarar mutane tana son musulunci, tana ɗauko wasu bidiyo clips na abin da wasu kiristoci ke tana condemning, tana against ɗinsa. Wai shi kenan wa musulmai suke ganin cewa da yake mu ba mu da wuya an yaudare mu. Ta ya za a addini ba tare da hadisin manzo Allah ba? Gaya mana yadda za a fahimci Qur'ani ba tare da hadisin manzo Allah. Ai muna da tambayoyi da yawa wanda mun musu ba za su iya ba da ansa akan su ba. To saboda haka wa'innan abubuwa ina aika sako zuwa ga musulmi baki ɗaya. Dama ina son a zo gaban ne, kun ji dai abin da take faɗa. Ta ce ita hadisan manzo Allah ba ta karanta, ba ta yarda da su ba. Ita the only abin da ta yi da shi Qur'ani. To ta wa duniya jawabin ya Qur'ani ya iso hannun musulmi. Daga ran da aka yi jawabin ne sai mu gane menene suka ma fahimta game da abin da ya shafi nuzulul Qur'an. Ya Qur'ani ya sauka, ya tarihinsa yake. Dole kuma yana da tarihi, kuma ba yadda za ka samu tarihin nan cikin Qur'ani inda Allah ya faɗa. Sai dai ka bi abin da ya shafi hanyar hadisan manzo Allah. Haka tarihin manzo Allah, kowa za ga yana da tarihi a rayuwarsa zai ba, amma tarihin manzo Allah ba za ka same cikin Qur'ani ba. Dole sai cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisai ne za ka samu cikakken tarihin annabi da rayuwar shi da matansa da yadda yake mu'amala da sauransu. Amma ba za ka taɓa samun wannan a ciki. Saboda haka maganganun wayannan matan ko tamkar magana ce da ya shafi kaman magana ce ta iska, magana ce ta 'yan iska, magana ce ta mujirmai, magana ce ta har ma wasu suna wai za su zo suna ƙalubalanta na game da wannan matan da yake ba san addini ba san me suke yi ba. Ina magana ne ba dan ta isa ba, amma ina magana dan an karawa musulmi game da halin da ke menene game da abin da ya shafi hadisan manzo Allah.
It is impossible ka fahimci Qur'ani ba tare da hadisin manzala ba. Impossible. You can't understand it. Wannan shine jawabi na kuma shine sako na. Allah ya mana.